Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu les super étudiants. ‘Yan uwa, barkanku da warhaka, da fatan kuna nan cikin jin daɗi da ƙoshin lafiya, Allah ya saka. Amin. Yau zan yi darasi akan dialogue. Dialogue, kamar yadda muka sani, tattaunawa tsakanin mutum biyu zuwa uku, a ciki kuma akan samu kalmomi waɗanda za ka ƙaru da su a Faransai ɗinka, ko kuma waɗansu kalmomi wanda da kana jin su baka san me ma'anansu ba, za ka samu a cikin dialogue. Sannan za ka samu sunayen wasu abubuwa, ko kuma yaya zan yi magana da mutum idan na tashi magana, da me zan fara, ana samun shi a dialogue. Dan uwa, idan ka kasance da ni har zuwa yanzu, ka tabbata a cikin mutanen da suke da buƙatar su koyi yaren Faransai. To don haka ina mai shawartar ka, kada ka fasa niyyarka na koyon yaren Faransai ko kuma ingantawa. Abu ɗaya za ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka danna alamar s'abonner idan da ba ka yi ba, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar ƙararrawa, ta haka za ta baka dama a duk sanda muka saki darasi zai iso gare ka insha Allah. Sannan kuma kada ka ce ba za ka iya koyon yaren Faransai ta hanyar YouTube ba, ka ci gaba da ƙoƙari da jajircewa, nan da wani lokaci za ka ce Abdulmajid yana faɗa mana gaskiya. Ƙoƙari da jajircewa da niyya shi yakan sa ka koyi abu. Masana magana haka kullum suke faɗa mana, don haka a yi ƙoƙari. To, kamar yadda na gaya muku, dialogue ɗin yana magana akan tsakanin médecin da kuma patient. Nan médecin shi zai fara gaida mara lafiya. Médecin wato docteur ya ce "Bonjour, monsieur" ko kuma "madame". Bonjour tana nufin ina kwana, monsieur kamar malam, madame kuma malama. Qu'est-ce qui vous amène aujourd'hui? Me ya kawo ka yau? Sai majinyaci ce "Bonjour docteur, je ne me sens pas bien. Bonjour docteur, je ne me sens pas bien." Bana jin daɗi. Bana jin wato kaman bashi da kuzari. Je ne me sens pas bien. Bana jin daɗi. J'ai de la fièvre. Ina da zazzaɓi. Des maux de tête, da ciwon kai. Maux de tête wato kaman ciwon kai. Et je me sens très fatigué. Kuma ina jin yawan gajiya. Je me sens très fatigué. Ina yawan gajiya. Sai médecin ya ce "D'accord, je comprends." Yauwa, na fahimta. D'accord, na fahimta, je comprends. Ina fahimta. Depuis combien de temps? Tun yaushe? Depuis combien de temps? Tun yaushe? Wato ma'ana kaman wannan zazzaɓin tun yaushe ya fara. Vous avez ces symptômes, wato wannan alamomin, symptômes kaman alamomi, tun yaushe ka ji su? Majinyaci ce "Ça fait environ 3 jours que ça a commencé." Ça fait 3 jours. Ça fait environ wato zai kai kaman environ 3 jours, kaman kwana 3, que ça commencé, ya fara. Que ça a commencé wato ya fara masa kenan wannan alamomin. Médecin ya ce masa "Vous avez remarqué d'autres symptômes?" Kaman wasu alamomi, symptômes kada ku manta alamomi. Misali, vous avez remarqué d'autres, kaman ka ji wasu, d'autres wato kaman wasu, des douleurs, raɗaɗi. Patient ya ce "Oui, j'ai aussi des douleurs dans tout le corps", wato corps kaman gangan jiki gaba ɗaya kenan. Et parfois des frissons, wato wani lokaci kuma kaman sanyi. Parfois wani lokaci sanyi. Kada ku ce froid wancan wanda muka sani, wannan kuma sanyin jiki haka shine frisson. Et parfois des frissons, wani lokaci kuma kaman sanyi-sanyi haka.
Et parfois des frissons, wani lokaci sanyi-sanyi. La fièvre ne descend pas, wannan zazzaɓin baya sauka, même avec les médicaments, ko da ƙwayoyin magunguna haka ya sha baya sauka. Médicament wato magunguna haka dai irin wanda ana sha na domin waraka. Kada ku manta, corps gaba ɗaya jiki kenan, le corps gangan jiki. Sai docteur ya ce très bien, ya yi kyau. Je vais prendre votre température. Très bien, ya yi kyau. Je vais prendre, ina so in ɗauki wato yanayin jikinka. Température shine yanayin zafin jiki ko ya tension ɗinka shine température. Et votre tension pour commencer. Tension wato kaman hawan jini, shi ma zai auna shi domin a samu matsalolin da suke damunsa a jiki. To ‘yan uwa, nan za mu tsaya da darasi akan dialogue entre médecin da kuma patient. Sai wani lokaci idan Allah ya kai mu zan dawo mana da ci gabansa domin a nan bai ƙare ba. Cikin kalmomin da na zayyana muku, idan wata kalma ba ku fahimta da kyau ba, muna da group ɗinmu na Telegram, za ka iya yin tambaya. Akwai na WhatsApp, za ka iya yin tambaya. Sannan kuma wanda baya cikin waɗannan gidajen zai iya yin tambaya inda ake rubuta a ƙasan bidiyon nan, akwai inda za ka rubuta ra'ayinka. Za ka iya rubuta cewa kalma kaza ban fahimce ta ba. Sannan kuma wannan darasin akwai na biyunsa, ta yiwu ma akwai na ukunsa. Muddin akwai kalmomin da kana so ka samu ka ji baka ji su ba, to wataƙila suna cikin darasi mai zuwa. Don haka ina ce muku au revoir, sai wani darasi idan Allah ya kai mu. Kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa domin tana ƙarfafa mana gwiwa sosai. Sannan ku ci gaba da raba mana bidiyo kamar yadda kuka saba, gaskiya kuna ƙoƙari. Idan kuma yau ne farkon haɗuwarka da mu, to ka yi ƙoƙari ka danna alamar s'abonner, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ta baka dama duk sanda muka saki darasi zai iso gare ka insha Allah. Don haka ina ce muku au revoir, au prochain cours.